To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, a daidai lokacin da rikici ya ɓarke tsakanin ɗaliban jami'ar jihar Damagaram da kuma jami'an tsaro bayan wani taho in gama da suka yi a tsakaninsu. To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, a jiya ne dai rikici ya ɓarke tsakanin ɗaliban da kuma su jami'an tsaron, wanda yake kuma a wannan lokaci jami'an tsaron sun yi amfani da ƙarfinsu wajen tarwatsa wannan ɗalibai ta hanyar yin amfani da hayaƙi mai sa ƙwalla, wato wanda aka fi sani da barkwanon tsohuwa. Wanda yake kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, za ku ga yadda su ɗaliban suka tattara wannan abubuwa da su a jami'an tsaro suka harba musu domin da tarwatsa su, wanda suke so kamar su nuna wa duniya irin amfani da aka yi da ƙarfi wajen tarwatsa su a daidai lokacin da suke kirarin neman 'yancinsu. To a wannan rana da muke ciki ne kuma aka hango su ma ɗaliban jami'a na jihar a Maraɗi, wanda yake su ma an hango arangamar tasa tsakaninsa da jami'an tsaron na jihar Maraɗi, wanda kuma za a iya cewa su ma jami'an tsaron na jihar Maraɗi ba su yi ƙasa a gwiwa ba ta hanyar tarwatsa wannan guggan a ƙungiyoyi ko kuma a ce su ɗaliban na jihar a Maraɗi. To a 'yan baya-bayan nan dai ana ci gaba da samun arangama tsakanin jami'an tsaro da kuma ɗalibai, musamman a mabambanta jihohi na wannan ƙasa da ake da su baki ɗaya. Musamman nan dai birnin Yamai, wanda za a iya cewa rikicin ya fi ƙamari a nan Yamai, wanda yake a mabambantan lokuta ana ganin su ɗaliban suna fitowa zanga-zanga ko kuma su fito wani abu daban dai, wanda kuma hakan yakan haɗa su tsakaninsu da jami'an tsaron, wanda yake kuma su jami'an tsaro suna amfani da damar da take hannunsu ko kuma a ce suna amfani da ƙarfi wajen tarwatsa wannan ɗalibai ta hanyar yin amfani da hayaƙi mai sa kwalla ko kuma a ce barkwanon tsohuwa, wanda yake da shi ne suke amfani wajen tarwatsa su wannan ɗalibai. To kamar yadda kuke gani dai a saman wannan bidiyo, a jiya rikici ya ɓarke tsakanin su ɗaliban na jihar Damagaram da kuma tsakaninsu da jami'an tsaro, wanda kuma a safiyar wannan rana aka gano su ma ɗaliban jihar Maraɗi su ma rikicin ya ɓarke tsakaninsu da jami'an tsaro, wanda kuma idan ba ku manta ba a 'yan baya-bayan nan akwai zanga-zanga iri daban-daban da aka shirya a cikin birnin Yamai, wanda yake wata hukumomi sun bari an yi, wasu kuma hukumomi sun hana a yi domin gudun me zai je ya dawo bayan wannan zanga-zanga. To har kawo yanzu dai su shugabannin ɗalibai na ƙasa ba su fito sun yi wani ƙarin haske a dangane da wannan arangama da aka yi a tsakaninsu ba, kuma su ma hukumomi na ƙasa ba su fito sun yi ƙarin haske a dangane da wannan arangama da ta faru tsakanin jami'an tsaron da kuma ɗalibai ba, kuma su kansu jami'an tsaron ba su fito sun yi ƙarin haske ba. To amma dai a muna nan muna dako daga su bakin hukumomi domin sanin ainihin dalili da kuma hujjojin da ya sanya a su ɗaliban suke fitowa wannan jerin gwano, da kuma a dalilin da ya sanya su jami'an tsaron suke amfani da ƙarfi wajen tarwatsa a su ɗaliban.